الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, muna ma 'yan uwa masu kallo da saurare sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ma masu kallo da saurare barka da sake haɗuwa a wannan shiri mai taken harshen Larabci da ilmomin shi, a kuma darasi na huɗu wanda yake zuwa daga wannan kafa ko wannan tasha mai albarka da take da sunan Albani TV da ke Zaria ta jihar Kaduna, Najeriya. Lura da bayanan da suka gabata ya zuwa yanzu, daidai gwargwado an fahimci inda waɗannan jerin giyar darussa za su kai zuwa gare su da irin manufofin da muke fatan cimmawa. A cikin darussan mu da suka gabata, musamman na ƙarshe na uku, mun ji maganganu da zantuka na malamai tun a ƙarnoni na farko cikin salaf na bayanai da suka riƙa yi dangane da matuƙar buƙatuwar da kowane ɗaya daga cikinmu da kuma a dunkulenmu, irin buƙatuwar da muke da ita zuwa ga fahimta da koyon harshen Larabci, da alaƙar shi wannan harshe da addini, da alaƙar shi da rayuwa, da alaƙar shi da kuma makoma. To a wannan darasi namu na huɗu, abin da za mu duba shine waɗansu al'amura waɗanda harshen Larabci ya sha bamban da sauran harsuna. Lokacin da ka ce harshe, kowa zai jawo maka ko wanda ya fi iyawa, ko wanda ya gada, ko kuma harshen da yake shi ya fi so, sai ce maka to kila ko kana nufin wannan harshen ne. Ƙila cikin Hausawa ne ka ce harshe, wani sai ce to harshen Hausa. In wani da Turanci ya fi zama a bakin shi ne ko ya fi burge shi, sai ce maka harshen Turanci. Wani ma zai iya ce maka Faransanci. In ka kaɗa ka je wajen China, su kuma yaran su za su kira maka haka duk inda ka karkaɗa. To amma akwai harshe na Larabci wanda yana da wasu ababe wanda lokacin da ka tattara waɗannan harsunan, to sai a ce e, harshe suna ya tara, kuma a ciki akwai babba, kuma a ciki akwai jagora. Waɗannan ababe da harshen Larabci yake ɓanta da su suna da matuƙar ban sha'awa, kuma waɗansu ababe ne da yau da kullum da waƙi'i da haƙiƙar al'amari suka nunar da cewa e, Larabci kama a cikin wannan fage ya tserewa sa'a. To a nan za mu takaitu kan wasu adadi kaɗan ne, don ababen na da yawa waɗanda harshen Larabci ya tserewa sauran. Abu na farko da harshen Larabci ke da shi wanda ya tserewa ko ya sha bamban da sauran harsuna, duk harshen da ka tuntuɓa yana da wannan mizar, yana da wannan matsayin, shi harshen zai ce maka bai da ita, ko masu harshen za su ce maka harshen bai da shi, ko masoya harshen ko masu rubutu ko bincike a ciki za su tabbatar maka da cewa wannan harshen bai da wannan gwal ɗin, bai da wannan mizar, bai da wannan matsayin ko kuma wannan darajar. Akwai Ibnu Jinni, akwai littafi da ya rubuta sai ya sa mashi suna Al-Khasa'is. Kai da jin sunan yana ishara ne zuwa ga cewa harshen da zai rubutu a kan shi, wanda shine harshen Larabci, to yana da wasu ababe da shi harshen yake ɓanta da su, wanda sauran harsuna sai dai su raka shi, sai dai su jinjina, sai dai su taya shi murnar samun irin wannan matsayi. To abu na farko shine irtibatu al-lughati al-arabiyyati bil wahyi, kulluwa da samun kwakwarar alaka tsakanin harshen Larabci da kuma wahayi. Duk lokacin da ka kira kalmar wahayi a wannan al'umma, to kana magana ne akan dokoki da suka zo daga Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane ɗaya daga cikin musulmi mai imani da ke da manufa ko dace da rabo a gidan lahira yake gina rayuwar shi a kai. Yi na yi da umarnin da ke ciki su ne yin shi, hane-hane da ababen da aka tsawatar su ne ababen gujewar shi. Waɗannan wahayoyin guda biyu ne, ko dai ka ce wahayi Cikin Alƙur'ani, kama daga ayoyi da surori da juz'ai da sauransu, yadda suke a tare, juzi'i guda 30 ko hizifai guda 60, dukkaninsu wahayi ne. Tun daga farko har zuwa ƙarshe da Larabci aka saukar da su, ba da wani yare ba. Sannan wahayi na biyu su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su ɗin ma duka da Larabci ne. Ba za ka iya kawo wani hadisi da ake ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya faɗe shi a haka kuma ka same shi da wani harshe wanda ba Larabci ba. Har ma yana ɗaya daga cikin alamu da za su iya saka shakku, alamu da za su tayar da alamomin tambaya, a zo a samu wani hadisi da aka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake, amma a ji gurɓataccen Larabci, a ji faɗuwar wasali, a ji fita daga ƙa'idojin Larabcin. To za a fara samun shakkun cewa anya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi wannan hadisi, shi ya faɗi wannan magana? A ƙarshe kuma matuƙar aka yi bi na ƙwaƙwafi, aka ɗora wannan hadisi a bisa ƙa'idojin tantance tabbatattu kuma ingantattun zantuka da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ga wannan hadisi ko wannan zance da aka ce wai hadisi ne kuma ya saba ma wannan Larabci, to a ƙarshe za a cimma cewa wani ne ya smuggling ɗin shi, wani ne ya shigo da shi a saƙe, ba haka maganar take ba. Ko kuma a samu maganar tana da asali a yadda take, amma wanda ya ɗauko saƙon to shine aka samu kuskure da wahami daga gare shi, shine sai ya canza wani abu wanda ya ɗauki zancen ya fitar da shi daga da'ira ta Larabci mai cike da balaga, Larabci mai cike da zalaka da fasaha da ƙwarewa da mallakar harshe. To wannan abin Larabci kawai ke da shi. A ce ga saƙo daga Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga halittu, bayanin yadda za su bauta mashi, bayanin ababen da yake so, bayanin umarni na wajibi da bayanin umarni na mustahabbi, da bayanin ababen da baya so, da bayanin haramtattu, da bayanin makaruhai, da bayanin halastattu, cewa mutum na da zaɓin ya yi ko kar ya bari. Dukkanin wannan sai ya zo a cikin harshen Larabci. Idan ka cire harshen Larabcin, babu wani harshe da za ka iya ɗagowa a yanzu ka ce shi ma yana da wannan daraja. Ba ma wani da zai iya gigin cewa akwai wani harshe da ke da irin wannan daraja. An haɗu gaba ɗaya, an sallama gaba ɗaya, harshe na wahayi, harshe na isar da saƙon Allah zuwa ga bayi domin su bauta mashi daga Allah ko daga manzon shi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya taƙaitu ne, wannan daraja harshen Larabci shine ya ɗauke ta. A wurare da dama Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin cewa shi ya saukar da wannan Alƙur'ani da harshe na Larabci. A cikin Suratu Yusuf aya ta 2, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyya, mu muka saukar da wannan Alƙur'anin cikin harshen Larabci. Da wannan harshe na Larabci, ba a zaɓi wani harshe ba, ba a faɗa wani harshe ba. Ƙur'anan arabiyya, mu muka saukar da shi abin karantawa, littafi, wahayi, saƙo daga Allah da Larabci. Allah ce la'allakum taqiluna, ko mai yiwa za ku hankalta. Kenan idan mutum ya yi wa Larabcin riƙon sakainar kashi, ya gaza wajen amfani da hankalin da aka bashi, wanda a ƙarshe kila zai iya gazawa wajen cin ribar wannan rayuwa ta duniya, zai iya komawa ga Allah sai ya zama abin da aka umarce shi bai yi ba, abin da aka hane shi bai bari ba. Irin wannan magana, irin wannan aya ta 2 da ke cikin Suratu Yusuf, kwatankwacinta za ka samu a aya ta 3 a cikin Suratu Zukhruf. Inna anzalnahu qur'anan arabiyya la'allakum taqilun. Lalle mu ne muka saukar da wannan Alƙur'anin abin karantawa, ko mai yiwuwa za ku hankalta. A cikin Suratu Shu'ara Allah Maɗaukakin Sarki ya yi irin ko kwatankwacin wannan bayani cewa wannan Alƙur'anin an saukar da shi ne da harshen Larabci. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Da harshe na Larabci mai bayani filla filla. Har ma a cikin Suratun Nahl Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗar wani al'amari da ya faru wanda a lokacin ko a duniyar wannan lokaci so daga sun sallama harshen Larabci shi kaɗai ne zai iya ɗaukar Saƙo mai nauyi, saƙo mai muhimmanci irin wahayi zuwa ga bayin Allah ko zuwa ga halittu gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki yake cewa walaqad na'lamu annahum yaqulun innama yu'allimuhu bashar. Da ce muna sane suna cewa ai mutum ne yake zuwa ya koya mashi wannan alƙur'anin, sai ya zo sai ya tara mabiya, sai ya tara sahabbai, sai ya karanta masu. Allah maɗaukin sarki ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Ai harshen da suke maganar harshe ne ba gwari ba balarabe ba ne, amma shi alƙur'anin ya sauka ne da harshe na larabci mai cike da fasaha. Akwai inda Allah maɗaukin sarki ba labarin cewa da a ce shi alƙur'anin an saukar da shi ne da harshe na gwaranci, ma'ana da wani harshe da ba larabci ba, kamar da ya bayani a suratu Fussilat, to da su kansu al'ummar duniyar lokacin ba wai iya tsukin jazirar larabawa kawai ba, a duniya za ta yi ca akan ce a to ai larabci shine kamar harshen da muttafaqun alai, kowa ya amince zai iya ɗaukar sako irin wancan daga Allah maɗaukakin sarki zuwa ga mukallafai. Allah ya ce walau ja'alnahu qur'anan ajamiyya, da a ce mun saukar da alƙur'anin nan da bagwarin harshe, da wani harshe da ba larabci ba, laqalu, da kaji mutane sun yi ca suna cewa laula fussilat ayatu, dan me ba a yi bayanin abin da alƙur'anin ya sauka filla filla ba? Me suke nufi? Duk wani harshe da aka ko da ake tsammanin za a iya saukar da alƙur'anin da shi, to idan da ba larabci aka saukar da shi ba, to da sai ya riƙa neman bayani, sai ya riƙa neman ƙarin haske, sai ya riƙa cewa ba a gane nan wurin ba, sai ya riƙa samun tukka da warwara, ko a riƙa samun kwan gaba kwan baya. To amma da aka saukar da shi larabci, duk wannan wutar sai ta mutu. Qul huwa lillazina amanu hudaw wa shifa. Sau da haka sai ya zama shi alƙur'anin an saukar da shi da harshe na larabci. Duk manufa, duk kuka da raki da wani zai na cewa da ba da larabci ba ne da an samu matsala kaza, wannan matsalar an kauce mata. Da haka wannan wani al'amari ne da harshen larabci ya sha bamban da sauran haruffa, ko harshen larabci ya sha bamban da sauran harsuna gaba ɗaya. Ba za ka zo ka sami wani yana karatu na ayoyin alƙur'ani da harshen da ba na larabci ba, ka ji zauki da ɗanɗano irin yadda inda da larabci aka karanta za ka iya samu. To abu na biyu da harshen larabci yake da shi, wanda sauran harsuna ba su da shi, shine kiyayewar da Allah ya yi alkawarin yi ga shi wannan harshe. Mene ya sa malamai suke cewa Allah ya alkawarin kiyaye larabci? Saboda alkawari da ya yi na kiyaye alkur'ani. Alkur'ani cikin abin da ya gabata ta tabbata cewa an saukar da shi da harshen larabci. To ma damar akwai ƙur'anin, ma damar yana nan a tsare, ma damar ya gagari 'yan ta'adda ko maɓannata waɗanda za su so su ga cewa sun gurɓata shi kamar yadda suka gurɓata wasu littafai da Allah ya saukar a baya. To matuƙar sun gaza game da haka, ƙur'anin ya tafi da wannan ƙima da wannan daraja a matsayin shi na wahayi tabbatacce daga mahalicci zuwa halitta. To larabci shi ma yana nan yana cin wannan gajiya. Inna nahnu nazzalna dhikr, Allah ce lalle mu ne muka saukar da alƙur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu ne wanda za mu tsare shi wannan alƙur'anin. To Allah ya alƙawari zai tsare shi alƙur'ani. Wannan alƙawari na tsare alƙur'ani tattare yake da alƙawari na tsare harshen larabci. Haka alƙur'ani da larabci ko haka harshen larabci zai wanzu, ƙiyayyar masu ƙiyayya, cin diddigen masu cin diddige, hantarar masu hantara, makircin masu makirci, cikin masu faɗa a ji 'yan sandan duniya ko masu riƙe da mukamai, wannan ba za ta hana larabcin sai ya kai gabar da alkur'ani zai kai ba, shine har zuwa tashin alkiyama. Baya ga cewa ga alkawari ma da Allah maɗaukin sarki na cewa zai tsara harshen larabci, za ka ga karɓuwa ma harshen ke samun yi da ƙaruwa. Aka masu bincike suke cewa in ka lura ka duba sai ka ga in ka tattara manya-manyan harsuna, ce waɗanne harsuna ne suka fi yawan masu magana da su. Ila za ka ɗauko harshen Turanci yana ɗaya daga ciki, za ka ɗauko harshe na mutanen China, za ka ɗauko Indiyanci, za ka ɗauko Isbaniyanci, duka waɗannan harsunan idan ka tattara su, wanda za ka haɗa kuma da Larabci, shi ma yana ɗaya daga cikin harsunan da suke da adadin miliyoyin ɗaruruwan mutane da ke magana da shi. To a daidai lokacin sai ka ga a tsakanin waɗancan harsuna waɗanda suke da masu magana da su da yawa haka, wane ne kuma a kullum ya fi samun sabbin masu ƙoƙarin koyon shi? Wane ne kullum ya fi samun sabbin customers? Kuma sabon mai koyo wanda ba in gizo shi aka yi ba, aka tsaya a kan shi da sanda, ko aka tsaya a kan shi da makami, ko aka yi mashi barazana, ko a rayuwar shi, ko a tattalin arzikin shi, ko a mulkin shi, ko a shugab, a'a, ya zo ne ya koya ɗau'an la karha, zuciyar shi sake, dan ya san amfanin da zai mashi. To ba amsar da zaka iya bayarwa sai ka ce babu wanda ya dace ko ya tafi da wannan daraja sai shi harshen Larabci. Da haka harshen Larabci na da daraja ta biyu, ko miza ta biyu, ko hasisa ta biyu, wacce babu wani harshe da ke da ita. Wannan hasisa ko wannan daraja ita ce alkawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da cewa zai tsara wannan harshe ila qiyamis sa'a. Duk harshen da ka ɗaga bai da wannan alkawarin, ba kuma wanda zai iya arar bakin kowane harshe ya sha mashi zuma, ko ya ci mashi albasa, ko ya ɗanɗana mashi gishiri, cewa shi ma wannan harshen za a tsare shi. Ai akasin haka ma za a zargi mutum, ko duniya za ta yi wa mutum ca. Daga lokacin da aka fara wahayi da harshe na Larabci, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya isar da saƙon Allah da wannan harshe na Larabci, ya zuwa yau harsuna nawa suka mutu, wanda a wancan lokacin ana ganin suna ɗaya daga cikin harsuna masu garawa, harsuna da suke da masu magana da su, yara da manya da birni da ƙauye. Amma a kwana a tashi, a kwana a tashi, tunda sun rasa daraja ta alaƙa da addini, shikenan sai a wayi gari masu maganar tun suna raguwa, tun suna raguwa, har wata na sai a wayi gari babu su. To sai miza ta uku ko hasisa ta uku, daraja ta uku da Larabci ke da ita a lokacin da sauran harsuna ba su da wannan, shine alaƙar shi harshen Larabci da addini. Na tabbatar yanzu da za a sami mutum ya je wani masallaci, kila ga liman dai bisa ga abin da ya bayyana a zahiri, masha Allah, ga masallaci dai abin da ya kamata a ce masallaci na da shi bisa karantarwa da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam an kiyaye. Kawai shikenan an yi iƙama, an yi kabbarar harama, liman ya kabbarar harama, mamu sun yi kabbarar harama, kila ma mamun yayi ko shi Imam har yayi ma du'aul istifta, kawai sai ka ji ya fara karatun Fatiha da yaren mahaifiyar shi. A ƙasar Hausa ne kila sai ka je na yi da Hausa, in Indiya ka je kawai sai ka ji Fatiha ce da Indiyanci. Ka ce yaya bai iya Fatiha, aka ce a ai su munan da haka muke yi. To idan dai har wata kunya ko wata siyasa ta duniya ko wani abu na tsoro ko jahilci ko rashin kishin addini ko wani abu mai kama da haka ya sa ka yi sallah, ka bi shi an yi wannan sallah, kai da kanka za ka iya zuwa ka saki. Ko kuma ka ji cewa a zuciyarka a ran nan ko kwanakin baya da ka bi wata sallah da aka karanta Fatiha da sura ba da Larabcin da aka saukar ba, to yanzu shikenan wannan sallah kai ma dai ka san bata yi ba. Kenan da zaka tashi gaban Allah ce ba a baka sakamako ba, sai ka ce dama ka san za a rina, an saci zanin mahaukaciya. Don haka wannan hasisar Larabci kawai ke da ita, cewa harshe ne da ke da alaƙa da addini. Kana da buƙatuwar shi a matakai da dama wanda wajibi da shi za ka yi amfani. Kana da buƙatuwar shi a wasu matakan su ma da dama wanda mustahabbi ne, da shi ake so ka yi amfani wajen bautawa Allah a daidai lokacin. Ko da an ce baka jin Larabcin, gashi kuma ana so a koya maka nassoshi da darussa da karantarwa ta waɗancan wahayin guda biyu, Alƙur'ani da Sunna, da irin abin da ke ciki na hukunce-hukunce domin ka aikata, da hane-hane domin ka nisanta. A ƙarshe za ka ga shi dai Larabcin dole sai an maka shi. Na ya ce to bara ce maka Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai, an laƙana maka lafuzzan Larabcin, sannan ka fassara maka zuwa ga yarenka ko zuwa ga harshenka domin ka gane abin da wancan Larabcin yake nufi. So da haka wannan harshe na Larabci yana da wannan hasisa Yana da wannan miza da kowane harshe a duniya ba shi da ita. Mutum ba zai tafi aikin hajji ba ya ce shi zai yi talbiya ne da yaren uwa, bayan kuma ya san akwai larabcin kuma zai iya. Ba zai zo yin sallah ba ya yi da yaren mahaifiya ko da harshen mahaifiya. Ba zai buɗe alkurani zai karanta ba, madadin ya karanta shi yadda aka saukar da shi abin karantawa da larabci, sai karanta shi da harshen da ya gada ko ya koya ko kuma ya fi so ko hankalin shi ya kwanta da shi. Da ya yi haka, duniyar da ke kusa da shi ba ma ta nesa ba, masoyan shi kila ba ma makiya ba, za su yi mashi ca cewa abin da ya aikata ya saba kuma bai yi ba. A lokacin da kowa ke sa ran zai sami lada, in ba a yi sa'a ba shi kan shi zai ji cewa tsammanin shi zunubi zai samu. To sai hasisa ta huɗu, abu na huɗu da wannan harshe na larabci yake banta ko ya sha bamban da sauran harsuna. Abu na huɗu shine tahdhibul qalbi wa dhihin. Wannan larabcin yana da wani abu na tsabtace zuciyar mutum, ko a yare na zamani ka ce yana gyara ƙwaƙwalwa. Zai mayar da mutum mai ƙwaƙwalwa lafiyayya, zuciya lafiyayya, zai mayar da mutum wayayye mai wayo. Kasa akwai wayayye mara wayo, to larabci zai mayar da mutum wayayye mai wayo, wanda yake cin gajiyar wayan shi ta wajen ya tafi zuwa ga abin da za su amfane shi duniya da lahira, ta wajen ya ƙauracewa abin da zai cutar da shi a duniya da lahira, a ɓangaren imanin shi, a ɓangaren aƙidar shi, a ɓangaren zamantakewa, a ɓangaren tattalin arziki da makamantansu. Akwai wata magana da Ibn Khaldun ya faɗa cikin muƙaddamar shi a shafi na 484. Magana ce mai matuƙar muhimmanci wanda za mu ɗan bayar da misalai, mutum zai iya lura da wannan abun in ma bai taɓa zama ya yi tunani a kai ba. Shi Ibn Khaldun a cikin wancan littafi na shi na Muqaddamatu Ibn Khaldun yake cewa inna ta'alluma al-arabiyya, lallai koyan harshen larabci, yaftuqu dhihin, yana buɗe zuciya ko yana washe ƙwaƙwalwa, sai mutum ya zama idan shi ƙyar yake, zuciyar shi na tunani tana aiki, ko latti ba ta yi, ko nauyin jiki ba ta yi, zai zama idan shi a buɗe yake cikin al'amuran da ke kaiwa su komo. Sannan wa yusqiluhu, sannan yana wanki da share zuciyar mutum ko kwakwalwar mutum. Ga ce a sak ko a siql shine kamar yanzu ka samu wani gawayi gawayi ko wani ɗan datti datti, ka samu wata kwalba fara ka ɗan watsa mata kamar ruwan kullu. Idan ka samu wani ɗan kyalle wanda yake da ɗan lema lema a jikin shi, da inda ka biyo jikin kwalbar daidai inda ka ɗan watsa wannan kullu ko ɗan bakin gawayi, za ka ga kwalban nan ta dawo faratas. Ina wancan farfarin kullun da ka sa, ina baki bakin gawayin da ka sa, to ni ka riga ka share shi. To yadda ka ga wannan ɗan jikakken tsimma mai ɗan danshi danshi da lema ya mayar da kwalban nan tangaran fes ɗinta, kawai ba abin da take sai kyalkyali, sai haske da sheƙi da ban sha'awa. To haka harshen larabci yake yi wa mutumin da ya koye shi. Zai zo ya samu zuciyar mutum sai ya mayar da ita tangaran, ya mayar da ita fes, sai ga al'amuran mutum sun dawo malam gwanin ban sha'awa. To za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ji wasu misalai waɗanda suke gasgata wannan magana ta Ibn Khaldun bayan mun karanta ta zuwa ƙarshe, wadda suke nuni zuwa ga fa'ida ta farko ma da mutum zai fara ci da zaran ya yi rajista ko ya shiga cikin masu koyon harshen larabci, wa uba kuma a ce yana cikin waɗanda suka iya. Sai mu dakata, bayan hutun rabin lokaci za mu dawo. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Yahaya Rayyan Jingul. Ina wato muku albishir da wannan sabuwar tasha ta Albani TV, Kainuwa da Shan Allah. Tasha ce wadda aka kafa ta don yada sunna, wa'azantarwa, faɗakarwa, gami da ilmantarwa. Sa'annan muna lalai marhabin ga masu tallatar da hajoji, amma irin kasuwancin da addinin musulunci da shari'a ya amince da shi. Albani TV a shirye muke don faranta muku. Kainuwa da shan Allah.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin tafiya wancan hutu, muna kan bayani dangane da abu na huɗu wanda harshen Larabci ya sha bamban da sauran harsuna, wanda har ya zuwa yau kuma har ya zuwa ƙarshen duniya babu wani harshe da zai iya cimma harshen Larabci a wannan fage. Mun ji miza ta huɗu, ko muna kan miza ta huɗu, shine tahdhibul qalbi wa dhihn. Shi harshen Larabci yana tsabtace zuciyar mutum, sannan yana wanki da washe da gyara kwakwalwar mutum, sai mutum ya zama mai hikima, mai basira, mai wayo da cin gajiyar wayan. A ƙarƙashin wannan mun fara kawo maganar da Ibn Khaldun ya faɗa cikin littafin shi Muqaddama ko Muqaddama Ibn Khaldun a shafi na 484. Maganar ita ce Ibn Khaldun yake cewa inna ta'allumal arabiyya, lallai koyan harshen Larabci, yaftuqu dhihn, yana tsabtace ƙwaƙwalwa, wa yusqiluhu, yana goge ko wanke ko tsabtace ita kwakwalwar da zuciya, wa yutihu li sahibiha ahsanal malakat. Koyan harshen Larabci zai ba da dama ga wanda ya je ya koya ya samar ko ya samu ahsanal malakat, mafi kyan mallakar abin da ya kamata ya mallaka. Zai zama harshen shi yana aiki yadda ya kamata, kunnin shi yana aiki yadda ya kamata, idon shi yana aiki yadda ya kamata, zuciyar shi tana aiki yadda ya kamata. Mutumin da ba wannan ba, wanda kunnin shi baya aiki yadda ya kamata, za a zo da maganar da cutar shi za yi a ciki, amma sai ya yadda. Sai bayan abin ya faru an cuce shi, ya ce kaga da na yi tunani lokacin da ya ce kazan nan ya kamata in gano bai da gaskiya. Amma saboda bai karanta Larabci ba, bai da wani abu na Larabci, a ƙarshe sai a kai shi a baro, daga baya sai a bashi da tulin nadama. Sannan wa auzaha fil ibanati anil maqasid awral kalimat. Sannan in mutum ya koyi wannan harshe na Larabci, shi harshen zai bai wa mutum damar iya bayanin abin da ke cikin zuciyar shi ta hanyar kalmomi. Bayani a nan ba dole dole sai da shi harshen Larabcin ba. Lokacin da ka fahimci Larabcin, wanda shi a cikin abin da zaka koya na Larabcin zai nuna maka, zai koyar da kai muhimmancin zaɓen kalmomi, zai koyar da kai, ya horar da kai yadda ake la'akari da wanda ake magana da shi da irin kalmomin da suka dace. Zai nunar da kai wurin da ake magana da irin kalmomin da suka dace da wurin. Zai nunar da kai abin da ake maganar a kai da irin kalmomin da suka dace. Za ka iya samun kalma a karan kanta tana da fasaha kuma tana da kyau, kuma idan aka juyar da ita aka yi amfani da ita a wurin da bai dace ba, sai ka cimma duk ta rasa waɗannan fa'idodi da ake so. Yanzu kamar kalmar mahaifi, al'abu ko alwalidu, kamar inda Larabci ne alwalidu akwai wurin da za ka yi amfani da ita, al'abu akwai inda za ka yi amfani da ita. A Hausa za ka yi cewa alwalidu shi mahaifi, al'abu ma za ka yi cewa mahaifi, amma alwalid mahaifi wanda ya haife ka, al'abu mahaifi kamar ko kanin uba ko wani makamancin shi, shi ma uban zai zama abu. Ba lazim ba ne duk inda aka ce abu ba ana nufin mahaifin da ya haifi mutum ba, a'a, zai iya wa al'abu mahaifi wanda ya haifi mutum, zai iya kuma wani shi, amma alwalidu mahaifi wanda ya haifi mutum. To a harshe na Hausa akwai kwatankwacin wannan, akwai kalmar uba, akwai kalma ta mahaifi. Wani wurin sai ka ga mahaifin ya fi, kila kana magana da wani babba, kila kana magana da wasu jagorori, kila kana magana da malami, kaga ai ba za ka zo ka ce kai wane ina so in san wane ne ubanka, sai a ce a kalmar ta yi tsauri, sai dai wane ne mahaifinka. Ana tambayoyi ne, ana ɗaukar bayanai, to menene sunan mahaifi, ko uban ma ba za ka ce ba. To amma lokacin da aka samu ɓacin rai, lokacin da ake so a yi faɗa, lokacin da ake so a yi tsawa, za a yi ɗaukar a kai ta can. To wanda ya fahimci Larabci, ko da wajen Larabcin mutum ya fita zai yi magana da harshe, to za ka ga ya sami wayewar kai, ya sami ƙwarewa ta fahimtar wanda yake maganar da su, da abin da ake maganar a kai, da wurin da ake magana. Duk wannan za su ba shi dama sai ya tsitsinto Kalmomin da ba za su sabbaba mashi shan wahala a nan duniya ba, sannan ba za su sabbaba mashi matsala a lokacin haɗuwar shi da Allah ba. Wannan maganar tashi tana da matuƙar muhimmanci. Misalai da za su iya fito da wannan abin ƙarara shine, za ka iya koma ƙila ƙaramar hukumar ku, ko ƙila ka faɗaɗa abin ka ɗauka ma duka jiha, ka je ka bincika ka tattaro, a baka suna da adireshi ko suna da wata siffa da za ta iya tantance maka wane shine kaza da abu kaza ya faru da shi, wane shine kaza da abu kaza ya faru da shi. Abinda za ka yi ƙoƙarin tantancewa shine, in ƙaramar hukuma ka ɗauka ko jiha, ko ƙila in za ka iya duka ƙasar, shine mutanen da aka taɓa yaudararsu da sunan abin da ake cewa 419, zamba cikin aminci, yaudara, aka karɓe masu kuɗaɗensu, abin da aka karɓi kuɗin da niyyar za a yi ba a yi ba, abin da ake cewa 419. To irin waɗannan mutanen da aka yi masu zamba cikin aminci, ka tattara na jihar ka gaba ɗaya, kowane ka tattaro tarihin karatun shi. Wannan maganar ta Ibnu Khaldun za ta fito maka ƙarara. Sai ka bincika a cikin waɗanda aka yi ma wannan yaudara, mutum nawa suka iya larabci. A ƙarshe sakamakon da za ka fita da shi shine mai yiwuwa kashi 90 ko da 5 ko da 6 ko da 8 ko da 9 da rabi za ga ba su da alaƙa da larabci. To wayya aka yi masu waccan cuta? Kuma wani ma in ka bincika sai ga a to ai ilimin zamanin nan ma wane yayi, ai akwai ma wani daga jami'a, ai akwai wani daga wani faculty, ai akwai wani daga wata kwaleji ko daga wata polytechnics, akwai wani tsohon ma'aikaci, an yi gwagwarmaya, an je Turai, an je Asia, an je duk nahiyoyin duniyan nan, amma ya aka yi yan mitsi-mitsin yara, ko ya aka yi duk da son kuɗi irin nawa ne ya yadda ya dunkule ya ba su dan za su yi mashi wani abu. Kar ka ce ai ina ga wani rufa'ida suka yi mashi, a'a wani sihiri suka yi mashi. Malam duk ka ja zancen, ga inda hakika take ka koma kame-kame. Kawai dalilin shine bai da wani abu na harshen larabci. Da a ce ya koyi larabci, suna zuwa suna gama bayanan shi kaf, kamar yadda shi Ibnu Khaldun ya faɗa, inna ta'alluma al-arabiyyati yaftuqu dhihna wa yusqilu. To da shikenan sai ka ga ya zama idan shi a buɗe, suna gama bayani cewa wannan harkar bana shigarta. To lalle ka je ka bincika ga duk waɗanda aka taɓa yaudara, aka rena ma wayo, aka cuce su, mutum nawa ne suka iya larabci. Inda za ka tara mutum 1000, zai wahala ka samu kashi 1 bisa 100, ila sai dai rabin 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 1 bisa 100. To wai me yasa waɗannan mutane suka auka wancan tarko? Saboda ba su da wani abu na larabci. Shine wannan maganar ta Ibnu Khaldun take ishara zuwa gare shi. Lokacin da mutum ya karanta larabci, to zai samu wannan ni'imar na abin da duk harshen da mutum ya je ya karanta ba zai iya samun wannan ni'imar a tattare da shi ba. So da dama idan ka ɗauko kundayen waɗanda aka taɓa yaudara ko zamba cikin aminci ko abin da ake cewa 419, za ka samu hadda 'yan boko. Wani ma ya yi sunan wayau a anguwarsu, lokacin da aka zo aka ce ai sun wanke shi, sun ce ya bayar da naira miliyan 2 misali za su yi mai 30, ko sun ce ya bayar da naira 500,000 za su kawo mashi motocin naira miliyan 5. Su ce amma ya haka ta faru? Duk amsar da za ka bar sai ka ce saboda bai karanta larabci ba. Misali na biyu, wanda shi ma misali ne da mutum zai iya faɗaɗa binciken shi a duk inda yake, kama daga mataki kila gari ko local government ko jiha ma, ka tattaro waɗanda suka shahara a rashin mutunci, waɗanda ba sa biyayya ga Allah misali, ko suke aikata wasu miyagun ayyuka wanda tasirin waɗannan miyagun ayyuka suna tsallake su har su taɓa haƙoƙin wasu cikin abin da ya shafi mutuncin wasu ko dukiyar wasu, ko a taɓa zaman lafiya da kwanciyar hankalin wasu. Kamin ka tattaro kundaye na ɓarayi masu sace-sacen kayan mutane, ko ka tattaro kundi wanda yake kunshe da bayanai na waɗanda suke fyaɗe ko waɗanda suka shahara da zinace-zinace ko kuma shan giya, ko kuma ka je da'ira ta ma'aikatan gwamnati ka binciko mayaudara, maha'inta, masu ɗibar kuɗin al'umma suna gina kansu da iyalansu, ko kuma ka binciko waɗanda suka shahara da wasu ayyuka na zubar da mutunci a da'ira ta mata wacce suke fita tsirara tsirara, Wacce ba ta jin kunyar yin abin kunya a gaban mutane, kila ta taɓa ciki kafin aure, kila wata sana'a take wadda sai ta ba da mutuncinta, sai ta zubar da mutuncin za ta samu abin duniya. Duk idan ka tattaro ire-iren waɗannan mutanen, to ka ɗauko tarihin karatunsu, ka ɗauko inda suka fi shahara a ɓangare na ilimi, mutum nawa za ka samu waɗanda suka iya harshen Larabci a cikinsu? Za ka iya cewa adadin ɗan kaɗan ne, in ma an samu kenan. In ma an samu kenan. Wannan fatun a mataki na cewa ma an fara koyo kenan. Balantana ka ce to a samu wanda ya ƙware a harshen, ba za ka iya samun mutum ɗaya daga cikin waɗancan da'irori ba. Halin da muke ciki na abubuwa na rashin tsaro, ka tafi daji ka tattaro waɗanda suke tara titi ko suke kama mutane suna karɓar kuɗin fansa, ka ce a lissafo su wane ne ya ƙware a Larabci. Amma za ka iya samun wani yana da digiri a wani fanni, jami'a ya gama. Wani yana da ƙwarewa ta wani fanni ko wata sana'ar hannu ko wani abu na ilimi wanda wani in ka bincika zai ce har waje ma ya je yawo wasu kwasa-kwasai, ya samo wani horo. To amma me yasa ya shiga waccan harkar? Ta ce bai da babbar garkuwa, ita ce bai da wani abu na Larabci. Wannan wani abu ne mujarrab, kuma har yanzu ƙofa a buɗe take, mutum zai iya sake jarabawa hatta a cikin iyalan shi. Kana da yara guda 5 ko 7 ko fiye da haka, Allah ya masu albarka, ɗauki ɗaya ka saka shi ka ce shi ya koyo Larabci, ka sa makaiwa da komowar su ido, ka sa lura da cewa wane ne zai fi zama mai tausayi, wane ne zai fi zama mai fahimta, wane ne zai fi zama mai ganewa, wane ne zai fi zama mai wayau. Duka wannan za ka same shi a wanda shi ya koyi Larabcin ne. Shi wayau bai da amfani idan ya kasa baka kariya lokacin da za a cuce ka. Da ka kira wayo sai ya ce wanda ya boko yana da wayo. To amma me yasa aka yi mai, aka damfare shi, aka yi mai zamba cikin aminci? Ya nuna wayan shi ba mai amfani ba ne, ko kuma a gwari-gwari kawai ka ce bai da wayo. A dama ba wayo yake da shi ba, wani abu ne mai kama da wayo da ke walƙiya kuke tsammanin haka abin yake. Don haka wannan magana ta Ibn Khaldun magana ce mai muhimmanci. Inna ta'alluma al-arabiyyati yaftuqu adh-dhihna wa yusqilu wa yutihu li sahibiha ahsana al-malakati wa awdahaha fil ibanati 'anil maqasid 'abra al-kalimat. Tana nan a shafi na 484. To wannan ita ce miza ta huɗu, abu na huɗu da harshen Larabci ke da shi wanda duk sauran harsuna ba su da shi. Abu na biyar shine abin da suke ce mashi az-zakhiratul lughawiyya, yalwar kalmomi. Lokacin da ka zo zaka koya wani harshe, sai ya zama na kalmomin shi ba su da yawa, ba ka da dama ta ka kai ka komo wajen samo sunaye na abin da kake so kai ta'amuli da su. Kai mutum ne da ke cikin dangi da 'yan uwa a cikin al'ummarka, kana rayuwa, kana da buƙatuwar sunaye da yadda za ka yi sarrafa shi wannan harshe don biyan buƙatunka wajen isar da saƙonka ko karɓar saƙo ko ta'amulinka da wasu. Ƙila kai manomi ne, kana da buƙatuwar wasu sunaye da waninka bai da buƙatuwarsu. Ƙila kuma kai ɗan kasuwa ne, ƙila kai mutum ne mai yawan tafiye-tafiye, ƙila kai mutum ne da sana'arka wata sana'a ce da ke ɗauke da wasu karikitai, duk kana da buƙatuwar ka san ire-iren sunayen wa'innan ababe. Ƙila ƙira kake yi, ƙila saƙa kake yi, ƙila rini kake yi, ƙila ma kamfani gare ka da ke sarrafa wasu kaya na amfanin mutane na yau da kullum. To harshen Larabci shi yake da azzakhiratul lugawiyya, yalwar kalmomi na abin da sauran harsunan ko sauran abin nan yaruka ko harsuna ba su da shi kwata-kwata. Shi harshe, musamman shi wannan harshe na Larabci, yana da faɗin gaske. In an ce faɗi, ba faɗi wanda zai tsorata ka ba, ba faɗi wanda zai karya maka gwiwar cewa to a tunda yana da faɗi ba zai koyi ba kenan. A'a, yana da faɗi ta yadda za ka iya shiga kai duk bundun-bundun ɗinka, ka ɗibo duk abin da kake da buƙatuwa a daidai ɓangaren da kake son samun biyan buƙata wajen ta'amulinka ko maganarka da shi, kuma ka fito ba tare da ka takura wani ba kuma wani bai takura ka ba. Amma in ya zama ɗan ƙuntatacce ne, ɗan tsukakke ne, Lokacin da kake ƙoƙarin ɗaukar waccan kalma ko wancan salon zance ko waccan jumla, a daidai lokacin sai ka cimma wani ya ɗauke ta tuni, shi kuma ya tafi yana amfani da ita. To amma harshen Larabci ba za ka sami haka ba. Al-Imamu Shafi'i yana faɗar wata magana na cewa kalamul arabi la yuhitu bihi illa nabi. Shi wannan harshe na Larabci ba wanda zai iya shi gaba ɗaya sai annabi. Annabi musallallahu alaihi wasallam a wannan al'umma, to babu wanda ya kai shi in dai a cikin magana ce da harshen Larabci. So da haka dai harshen Larabci yana da abin da sauran harsuna ba su da shi, az-zakhiratul lugawiyya. Wanda zai iya cewa a to ai sauran harsuna ma ai suna da kalmomi. Yanzu ka samu mutumin da ke magana da harshen Hausa, in dai ƙwararre ne kuma musamman ƙila ya yi zama na karkara ko ya zauna da iyaye ko kakanni, ai za ka ga yana magana mala abin gwanin ban sha'awa. Baka jin yana aro daga wasu harsuna, tare da cewa aron ma ba illa ba ce. Baka jin yana kame-kame ko yana mummurguɗa bayanai ko wasu sunaye, ko kuma ya koma ga siffantawa. Madadin ya faɗi sunan abu sai kawai ya koma yana siffantawa. Ai ran nan ya je wani gida ya ci wani abinci da ake yin shi da garin masara, ga yadda ake mashi, ga yadda ake mashi, sai da minti 5 yana ta bayanin yadda ake yi. Da cewa kai jiya ko ran nan ka je wani gida ka ci tuwo, kana faɗar tuwon, duk wancan bayanan da kai na cikin minti 5 yanzu jama'a sun gane ga abin da kake nufi. To shi in ya zo zan ce baya haka, kuma gashi ba da Larabci yake yi ba. To ya kenan Larabci yana da kishi kenan? Sai a ce maka a'a, idan aka ce Larabci yana da yalwar kalmomi, to ana maka magana ne inda ake samo kalmomin. Daga ciki harshe na Hausa ko harshe na Turanci za ka ga yana ginuwa ne akan kalmomi. Shi kuma harshe na Larabci yana ginuwa ne akan madda. In an ce almadatu shine source ko tushe, inda daga wannan tushen za ka iya samo kalma 5, 10, 20, 50, 70, 100, 120, 150, 200, 300. Waɗannan kalmomi duka in ka bibiye su sai ga suna koma ne ƙarƙashin wancan tushen ƙwaya ɗaya na abin da sauran harsuna ba za ka samu suna da ire-iren wa'innan ba. Abu na biyu za ka sami a harshen Larabci abu ne ƙwaya ɗaya gashi nan tal, shi ne ƙwaya ɗaya, amma yana da sunaye 20 ko sunaye 50 ko sunaye 100 ko sunaye 500 ko sunaye 1000 ko sunaye 2000. Duka wannan a Larabci ne za ka samu. Lokacin da aka ce ga wani abu yana da sunaye 500, in ka ɗauki ƙwaya ɗaya a cikin wannan 500 kai magana ko ka isar da saƙonka ko ka nemi biyan buƙatar ko ka same ta a ciki, shikenan baka da sauran matsala. Yanzu me kake so ka faɗa? Zaki ne kake so ka ba da labarin kun je gidan zu kaga al'asadu. To kaga yanzu kana cewa ra'aitu asadan ko ra'aitul asada, na ga zaki. Saƙon da kake so ka isar ya isa. Idan wani ya zo ya ce ra'aitul qaswarata, shi ma saƙon ya isa. Wani ya zo ya ce ra'aitul laitha, shi ma suna ne na zaki, ya isa. Wani ya zo ya ce ra'aitu dirghama, suna ne na zaki, shi ɗin ma ya isa. To sai ya zama na Larabci na da wannan yalwar, domin ni da kai da za mu koya mu san cewa za mu shiga wani fage ne shakundum, wanda ɗan abin da muka koyo za mu zo mu gama rayuwarmu da shi, kuma mu amfana da abin da ake amfana da shi in an koya harshe na Larabci. Akwai wani malami da ake ce mashi Abu Abdullah Ibnu Khalawaihi Alhamdani, yake cewa shi ya bibiyi ire-iren waɗannan ɓangarori a zahirar lugawiyya, yalwar kalmomi a harshen Larabci. Ya ce da ya yi ta bibiyar sunan zaki, ya yi ta bi, ya yi ta bi, duk inda kunan ya kuke cewa zaki, wani mai ka sani game da sunayen zaki, nan ya sami 5, nan 10, wajen wancan 20, can 30, can kaza, can kaza. Ya ce jama'tu lil asadi 500 ismin, sai da na samu zaki na da sunaye guda 500. Ya ce da na dawo na fara tattara sunayen macijiya ko kumurcin maciji, ya ce shi kuma sai da na samo yana da sunaye guda 200. Kaga wannan duka yalwa ce, ba cewa aka in ka zo kana maganar zaki duk waɗancan sunaye 500 sai ka bayar ba. Inda suna ɗaya gare shi fa, Kuma sai ka manta wannan sunan, shi kenan yanzu sai dai ka koma kame-kame a harshenka. Amma lokacin da ya zama yana da yalwar sunaye, zai wahala tunaninka ya tafi daga barinsu gaba ɗaya, ka kasa iya tuna ko da suna ƙwaya ɗaya. Sannan gwargwadon yadda suka yi yawa, gwargwadon yadda za ka ji da an faɗa wani sunan ko wucewa ka zo yi a bakin hanya kawai sai ka ji sunan ya zauna maka. Kila an faɗa guda 10, zaki na da sunaye guda kaza, bari mu faɗa guda 10, daga faɗe sai ka ji wani ya zauna maka a rai. A ni kuma kaga wanda da aka ce sunan zaki kawai sai na ji suna kaza ya zauna ma. Shikenan yanzu ka riga ka san shi. Duk lokacin da za ka yi magana da Larabci, wancan sunan ƙwaya ɗaya ya ishe ka, kuma ka isar da saƙon da ake so, kuma ka girbi fa'idodin da ake so. To haka kamar macijiyar, haka kamar wuƙa, haka kamar takobi, haka kamar raƙumi ko sahara ko kishi ko yunwa ko makamanci haka, zaga Larabci suna da sunaye masu tarin yawa. Akwai Hamzatul Asfahani yake cewa shi abin da ya riƙa bi sunayen dabbobi da ƙwari waɗanda suke da haɗari, kamar ka ce zuma, kamar rina, kamar kunama, kamar macijiyar misali. Ire-iren waɗannan da ake ce musu addawahi, ababe masu firgitarwa, ya ce sai da ya sami sunaye 400 a tattare da wasu. Ya ce rina tana da sunaye kaza, zuma na da suna kaza, kunama na da suna 400. Har ma suke cewa yawaitar suna, yanayin siffa ta dabbobi masu illa, to shi yasa sunayen sai suka yawaita. Al-Imamul Asma'i wata rana an yi wata tattaunawa a majalisar Harunun Rashid, sai yake cewa shi ya haddace a zuciyar shi zai iya halarto da sunan take, zaki yana da sunaye, a dutse yana da sunaye guda 70. Dutse wannan sunaye guda 70. In ka ɗauki ƙwara ɗaya, ka ɗauki alhajaru, shikenan ka huta. Da inda ka zo za ka yi magana, in ka kawo shi, masha Allah, buƙata ta biya. To ya ce sai da ya samu dutse yana da sunaye guda 70. To harshen Larabci na da wannan abin, az-zakhira al-lugawiyya. Wa'annan misalai da ire-iren waɗannan malamai gaba ɗaya sun tattara su. Idan mutum ya samu littafin Al-Muzhir na Limamu Suyuti, ya tattauna akan sunayen abubuwa waɗanda suke sunaye da yawa, musamman a mujalladin shi na farko. Akwai littafin Al-Lugatul Arabiyyatul Fusha, Nazaratun fi Qawanin Tatawwuriha wa Balal Majhuri min Alfawiha na Abdullahi Ayit Al-A'shar. Littafi ne aka ƙarami, ya bayar da misalai da dama waɗanda suke da alaƙa da ire-iren waɗannan ababe na cewa za ka sami abu ɗaya yana da sunaye 10 har zuwa 500, har 1000, har 1500, wanda wannan dama ce aka baiwa mai magana da harshen Larabci ya yi bundin-bundin ɗin shi yadda yake so, bai da wata takura. Lokacin da mutum ya sa tufafin da ya matse shi a jiki, za ka ga babu burgewa, babu sakewa, babu jin daɗi, haka zai kai ya komo cikin takura. To kamar haka ne ga sauran harsuna waɗanda ba Larabci ba. Amma harshen Larabci riga ce da kasa yalwatacciya, riga ce da kasa wacce za ta ishe ka kuma ta kai ta komo ba tare da ka takura ba. Daga ƙarshe akwai littafai da malamai suka wallafa don mai bincike ya iya koma masu don samun sunaye na wasu ababe waɗanda suka yawaita ga shi wannan abu. Kamar ka ce zaki yana da sunaye 100, sunaye 500, sunaye kaza. To za ga akwai wanda duk suka bi suka tattara. Daga ciki akwai wani littafi Ar-Raudul Masluf fi ma lahu ismani ila uluf, littafi ne na Majduddin Al-Fairuz Abadi. Akwai Jami'ul akwai Lata'iful Lugha na Ahmad ibn Mustafa Al-Lababidi Ad-Dimashqi, shi ma littafi ne da za ka sami ire-iren waɗannan sunayen. Akwai As-Sahibi fi Fiqhil Lugha na Ibn Faris, shi ma za ka sami ire-iren waɗannan bayanai. Sannan akwai Al-Muzhir na shi Al-Imamu Suyuti, shi ma za ka sami ire-iren waɗannan bayanai da waɗannan misalai. Akwai littafin Nihayatul Arab fi Fununil Adab, musamman a juz'in shi na 10 na Shahabuddin Ahmad ibn Abdul Wahhab An-Nuwairi. Sannan akwai Hayatul Hayawanil Kubra na Kamaluddin Muhammad Musa Ad-Damiri.
Sannan akwai Hilyatul Fursan wa Shi'aru Shuju'an na Ibn Huzaili al-Andalusi, shi ma ya tattara ire-iren wannan. Kai in ka koma hatta littafi na Akhbarul Hamqa na Ibn Jauzi, shi ma za ka samu misalai na ire-iren waɗannan. Ga wancan littafi da muka faɗa na al-arabiyyatu al-lugatul arabiyyatul fusha nazaratun fi qawanin tatawwuriha wa balal majhuri min alfaziha. Dan takaitaccen littafi ne, amma za ka samu misalai na ire-iren waɗannan. To dukkanin wannan yana ishara zuwa ga cewa harshen Larabci ya sha bamban da sauran harsuna ta wajen yalwar sunaye ga ababen da kake so kai magana da su. Lokacin da abu ke da suna 500, ba wanda ya kallafa maka sai ka iya. Babban abin da ke kan ka san suna guda ɗaya kawai ya ishe ka, sauran kuma ka bar ma wasu. In kuma ka iya sani da yawa, to ka sami dama, kamar mai riguna biyar, shida, 10, kaga ya sha banda mai guda ɗaya. Yau ka fito da wannan, gobe ka fito da wannan. Kana magana ɗazu ka ce zaki sunan shi kaza, yanzu ka zo za ka sake maimaita sai ka ce allaisu ko addirgam, kaga ka sabunta zancenka. To wa'annan su ne ababe na guda biyar waɗanda za mu takaito a kansu dangane da ababen da harshen Larabci ya sha bamban da sauran harsuna a cikinsu. Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu karkare daga cikin waɗannan mizat ko khasa'is na harshen Larabci, wanda duka wannan nuni yake yi tare da ƙarfafa gwiwar cewa eh, to lallai kam harshen nan ya dace kowannen mu ya gangara ya je wajen malamai ya koye shi, domin shi ma ya sami abin da ake so ko ake fatar samu in an koya. To za mu dakata a nan. Abin da yake na daidai Allah ba lada, kuskuren da ke cikin Allah shafe. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.